Talakawa a cancance ba wanda ya kai Goodluck Jonathan yanzu a tsaida shi takarar shugaban ƙasa a Najeriya. In dai so muke a kare Tinubu, in dai so muke Tinubu ya ci ƙasa ya mamunga, to babu wanda ya kai Goodluck Jonathan. Shine ya kamata a tsaida tun daga sama har ƙasa, talakawa su gamsu da shi, kuma mutanen shi, eldodin shi suna nan, kowane wanda zai bashi gudunmawa yana nan. To dan jarida, da wannan tambayoyi da kai wani abu ne wanda ita siyasa kowa ya riga ya santa. Ni dai abin da na sani yanzu a nan jihar Katsina, bari in baka misali da jihar ta Katsina. Matsayina na legal advisor party PDP Katsina Local Government, ni na san PDP karuwa take samu, kuma ina ganin yadda jigajigan jam'iyyar PDP suke an san yan APC da dama, har ma sai an yi taro an haska ma duniya ta gani. Na ga inda Audu Halliru ta hidan Kankiya ya anshi kusan mutum 4,000 da wani abu. Na ga inda Honorable Alaharo Jami shi ma ya anshi kusan mutum 3,000 da wani abu. To duk irin wannan tarurrukan gasu nan. Kuma na ga ko wannan zuwan da sadaukin kai ta yi, wai sadaukin Katsina Ahmad Aminu Chindo, sadaukin Katsina, wannan zuwan da yi, na ga a gidan shi ya anshi wasu mutane yan APC yan gabas tu jigajigai wanda su sanannu ne ma a cikin APC din.
Kai tun da sahen
To na ga Honorable Aminu Chindo ya anshe su.
Rubutu ne na takarda da
Ba rubutu bane, taro da aka wani duka bidiyo na. Ai shi wannan abin da nake gaya ma, ai mutane za su ga tarurrukan, kuma kai ma ka gan su, tunda yan jarida sun je duk kusan an yaɗa wannan abubuwan. To wannan abu ba wai wani dama tunda lokacin ma siyasa ai bai ba. Idan da lokacin siyasan ne yayi, dan jarida, har yanzu da kaza ana cewa coalition, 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 ba a zo wurin coalition din ba. Kuma za a zo wurin coalition din. Za ka ga coalition din da ake cewa za a yi ba ƙarya ba ne. Coalition ɗin nan akwai PDP, akwai mai kayan marmari, akwai SDP, akwai ADC, akwai APGA, akwai mutanen APC wanda za su taho cikin coalition din. Kuma idan za a yi coalition ɗin nan, dan jarida, dukkan mu mutane ne masu hankali, duk da muna talakawa ana ganin cewa kamar yadda aka so sai a ta juya mu ana mu je maha. To ba haka nan ba ne. Idan za a yi coalition ɗin nan, ba za a sa san zuciya cikin shi ba. Na ɗaya, jam'iyya mai kayan, jam'iyyar NNPP ita ce mai kayan marmari ko tana da gwamnati, tana da 'yan majalisu, tana da ciyamomi, tana da reps reps. Idan ka ɗauko jam'iyyar Labour Party, tana da 'yan majalisu, tana da gwamna, tana da reps, tana da kowa. Idan ka ɗauko su APC, ba a magana ta, tunda wannan mutane ne suna can, mun san da su underground. Kamar nan jihar Katsina mun san da su wanda da dama za su taho, za su ga ita wadda ba karuwa. Dama sun mu na Katsina ne ba a jura adawa. Da an ga jam'iyya mai mulki kawai sai a shiga don neman abinci, a ita shiga don neman abinci. To an shiga yanzu APC din ta jihar Katsina, an ta don neman abinci, an daɗa hanyar abincin, me ya rage ma? Sai kawo baya ka dawo inda za a yi adawa. Dole idan baka shirya yin adawa ba, ka ta neman abincin, dole ka zo ka yi adawa dan Allah. To idan ka ɗauka ita PDP tana da gwamna 11, tana da senate 47 zuwa 45 ko da shidda, sannan tana da reps ɗan majalisa tana da 100 da kusan 20 da wani abu. Idan aka ce za a yi coalition, in dai da gaske ake so ake maka da Tinubu, in dai da gaske ake, ba wani raba kai ba, ba wani san mukamai ba, dole ne coalition ɗin nan haƙuri za a yi shi a cikin jam'iyyar PDP. Domin duk da ake wani magana jam'iyyar PDP da an yi magana kowane, ai tana da ƙarfin da har yanzu ba jam'iyyar da ke da shi. Kuma sun haɗa kansu wannan gwamnonin 11, sannan wancan 'yan majalisun 50 da wani abu sanata sun haɗa kansu, sannan reps ɗin 120 da wani abu su ma sun haɗa kansu. To idan aka ce za a yi coalition ɗin nan aka hiddo san rai, ka kowane ɓangare za a ɗiba mai nashi. Dole coalition ɗin nan a yi haƙuri a yi shi inda za a iya kare Tinubu. In dai da gaske muke so muke mu talaka a kare Tinubu.
Daga sama a matakin shugabanci na jam'iyyar PDP akwai saɓani ko shigar gizagizai tsakanin sakataren jam'iyya na ƙasa da kuma shugaban jam'iyya na
Ku yan jarida ko da yaushe da Allah da yan jarida kun iya kawo labari wani saɓani ne tsakanin sakataren PDP da shugaban jam'iyyar PDP.
Akwai babban taro da ake yi na ƙasa.
Ambasada Umar Ilyasu Damagum bai da saɓani da sakatare ne, babu shi. In an yi saɓani ba kuna cewa sun zo sun haɗa kansu, suna son ci gaban Najeriya da talakawan Najeriya da baki ɗaya, sun haɗa kansu sun yi fesin abu guda suke yi. Yanzu kuma duk kun tashi daga magana yake kun zo kuna neman ku ce wai da chairman National Party Damagum da sakatare An yawo suna rikici, kuma nan za ku dawo ku yan jarida duk kun iya lalubo labari. To daga yau ni matsayina na shugaban jam'iyyar PDP matakin Katsina, jihar Katsina, babu wannan rikicin, ka aje shi, an wuce wancan magana.
Akwai takardu da suka fito, guda tana ba da umarnin za a yi taro a yankin Rivers, guda kuma tana ba da umarnin an canza taro. Guda ta ga hannun sarki shugaban jam'iyya ce da sa hannun shi, guda kuma sa hannun sakatare ne ya tura ba ainihin ya ce ba ranar za a yi zaɓen ba, ba su hidda rana ba.
Akwai ɗaya ta bogi, akwai ɗaya ta bogi. Ya fara ganin takardar bogi a Najeriya? Ka je ka binciki takardar, akwai ɗaya ta bogi ta wadda suka yi su biyu da chairman party, national chairman party da sakataren shi, wadda suka kai INEC ta ansa tara commando, ta sa masa hannu, ta komi, ta ba su kuma dama, ta turo wakilanta, ita ce ta gaskiya. Waccan kuma ta APC ce masu neman su haɗa rikici cikin jam'iyyar PDP, kuma ba su iya. Yanzu Allah ya riga ya yi su, jam'iyyar PDP ta koma tsuntsa maɗaurin kiɗa. Jira da Allah ɗan jarida ta tsare ma wata tambaya. Mu yanzu fatan mu a jam'iyyar PDP, matsayin mu na shugabannin jam'iyyar PDP, a hiddo ɗan takara wanda yake sananne ne irin Goodluck Jonathan. Idan aka hiddo Goodluck Jonathan, mu ga talakawa, mu talakawa mu da muka san wahalar da muka sha, ba mu da buƙatar sai kamar mu tallar Jonathan. Ya samu ma karɓuwa ya gama. Kaga dai ni ina da mukamin jam'iyya, ko kowa za a hiddo, in dai mu gaya mu kanmu gaskiya, mu 'ya'yan jam'iyyar PDP din, ba zai kai Jonathan ba.
A da kana magana akan Atiku kafin ya koma jam'iyyar Yanzu kuma kun koma kuna magana.
Lokacin da yana jam'iyya ta PDP. A'a, jira, a da ina maganar Atiku Abubakar kafin ya bar jam'iyya ta, dole in yi magana shi saboda ni mai kishin jam'iyya ta ne, yana cikin ta. Yanzu kuma da ya batta, ai magana takarar shugaban kasa ce ake. In yau Atiku ya kwanta ya faɗi ya mutu ya rasu, sai a fasa siyasa. Da ya batta yanzu shine nake gaya ma, a hankalce mu talakawa a cancance ba wanda ya kai Goodluck Jonathan yanzu a tsaida shi takarar shugaban kasa a Najeriya. In dai so muke a kare Tinubu, in dai so muke Tinubu ya ci kasa ya mamunga, to babu wanda ya kai Goodluck Jonathan. Shine ya kamata a tsaida tun daga sama har ƙasa, talakawa su gamsu da shi, kuma mutanen shi, ɗan shi suna nan, kowanne wanda zai bashi gudunmawa yana nan.
Akwai abu biyu da talakawan ke hangi. Na farko dai, ana ganin cewa kuna jawarcin shi Goodluck Ebele Jonathan saboda ya taɓa takara, ya taɓa shugabancin ƙasa, akwai madarar kuɗi a hannun shi, da haka shi ne zai iya.
Ba wannan bane, ba wannan bane. Mu abin da yasa
Bari gama, bari gama. Ana ganin cewa yana da kuɗi, jam'iyyar ta yanzu kowa dana a jihun shi, babu mai kuɗin Jonathan da zai iya yin takara da Ban gama.
Ba shi bane. Ba shi bane.
Wasu kuma suna kallon a kai duka ma ba ko da wasu 'yan takara sahihai, kun koma baya saboda kun jawo tsohon ɗan shugaban ƙasar da ake ganin gazawar shi a baya.
Ba shi bane, ba shi bane. Abin da yasa ake so Goodluck Ebele Jonathan ya takara a jam'iyyar PDP, saboda yana da kwalitin da 'yan Najeriya ke son shi yanzu. Na farko, Ya mutum da wanda ya taɓa yin shugaban ƙasar nan, muka zo mu talakawa mu muka yi mai butulci.
Da bai da shi.
Dalili kawai da muke mai butulci, huskar Buhari ta hito a zahiri, amma a batini mu ba mu san waye Buhari ba, tunda duk mun matasa ne. Amma idan ka bincika can tsahi wanda suka girme suna cewa Buhari na yara, Buhari na yara, Buhari na yara, amma Hausa ce suke mun ba mu gane ta ba sai ta faru. Amma a wancan lokacin har Goodluck Jonathan ya sauka, wani 80 ya riƙa dala 190 har ya sauka, 180, 190 haka ya riƙa dala har ya sauka, man mu naira 95 yake har ya sauka. Shin har Goodluck ya sauka, abinda ake zuwa Makka naira 350,000, 400, 450, 500, da haka da mu da iyayenmu, da haka wannan Makka ta kasance. Shin jira sai yanzu, ai ka san baka gane mutum da kirki ne sai ka sha albanzan wahala. To mun yadda mun sha wahala, abinda kake so mu gane, ka ce can baya mun ce ba na kirki bane, to yanzu mun yadda mun dawo mun gano shi na kirki ne. An taɓa yi ga can America sun ce na yanzu Donald Trump ba na kirki bane, sun ga sun ce na kirki ne. 2003 an taɓa yi, suka kare Kwankwaso suka ce ba na kirki bane, yanzu suka da suka ce Rabi'u Musa Kwankwaso na kirki ne. Ghana an yi. To mu me wanda ya rage ba za mu yi ba.